Assalamu alaikum. Barkan ku zuwa tasha tamu ta Kaito Online Tech. Sunana Hamza. A cikin wannan bidiyon zan yi magana akan Aqua Protocol, wato Nomis minting da ake na NFT. So kamar yadda suka fitar da sanarwa yau, sun ce sun ƙara wato I think 2 days, wai saboda sun fahimci cewa a community nasu almost 16% akwai waɗanda ba su yi minting na wato NFT nasu ba. To, ba da wani zai iya gane meye manufansu akan hakan, 'cause ni ban fiye son project in ga yau a ce kaza ba, gobe a ce kaza, ko kuma yau a jawo abu kaza, yau a jawo kaza. So ni bana son project in ga haka. Na yi son project kawai idan ya fito da abu daya ya ce ai kaza, so idan mutane suka yi, so kawai a kasance an saka ma mutane token ɗinsu, ba sai an tsaya an ta wani adding adding da sauran abubuwa ba. To amma babu yanda muka iya. So da farko cikin wannan bidiyon ina so in gwada muku cewa wasu za ka ga cewa ba san ya za su transaction ba bayan an turo masu TON a cikin TON wallet nasu. So gaskiya idan kana da TON wallet ko kuma baka taba transaction ba, dama dole zai nuna maka cewa kai baka taba transaction ba. Ko da ka tura TON a wannan lokacin, za ka ga cewa ba zai ba. Me za ka yi? Kawai za ka ɗan yi transaction ne. Alal misali, an turo maka TON wallet ɗaya, TON a cikin My Tonkeeper ɗinka, to kai kuma kana Telegram wallet, sai ka maida shi nan ciki kai transaction. Kawai za ka tura ne ka kuma maida cikin naka, ka tura ka maida cikin naka, ka ɗan yi ko so biyar, shikenan za ka ga cewa wannan transaction ɗin zai yi reading. Sannan kuma bayan nan wurin sai suka ce dole sai ya kasance a ka je ka duba naka is active ko ba active ba. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka je ka duba if it is active ko kuma idan ba active din yake ba. So da farko idan ka bude a cikin Nomis naka, za ka ga cewa, bari in bude cikin Telegram nawa. Nan cikin Telegram nawa ne. Idan baka ciki, ka duba kasan wannan bidiyon, zaka samu link wanda zaka je. So alal misali nan zan duba Nomis, sorry. So zan duba Nomis app, gashi nan wurin na taba shi. So wannan Nomis app din kuma kada ka ce wai kawai kai daga airdrop ko kuma da ka je kayan minting ba ka ƙara shiga. Shi ma kamar dai akwai airdrop da ake claiming cikin shi, wanda kuma za ku ga cewa yanzu yawanci duk airdrop da suke zuwa za ka ga sai su ce a je a minting airdrop da su. To za ka ga cewa ya kamata ma mutum ya samu ya daure ya je minting din. So kamar yadda kuke ganin na wannan wurin, ni na riga na yi minting, gashi nan wurin 27 scores, wanda kuma za ku ga cewa abin da za ku yi, za ka ga cewa kai ma idan ka zo za ka ga naka zai ba gwada maka score din da komai da komai. Sai dai idan kai sabon yi ne za ka ga zai gwada maka nan, wanda na san yanzu kusan kowa ya riga ya yi, sai dai kawai wasu sun dan samu issues din, ko sun zo transaction din bai ba, ko kuma su danna sai a ce musu they are not allowed saboda ba su carrying out na wasu transaction ba. So duka wannan abu ne mai sauki, kawai zaka zo a ka shiga. Alal misali ni ina amfani da Tonkeeper ne, a Tonkeeper, gashi Tonkeeper. So a nan wurin za ka gane cewa shin NFT ɗinka yayi, NFT ɗinka active ne ko ba active bane ba. So duka zaka duba a cikin Tonkeeper. Zan gwada muku yadda zaka iya ka duba. My Ton ma akwai yanda shi ma zaka duba. Wasu zaka ga cewa za su gwada maka history ɗin komi da komi naka, wasu kuma ba za su gwada maka ba. So kamar nan wurin a cikin Tonkeeper za ku ga cewa gashi nan wurin wannan wani yana nuna wannan collectibles din, wani kuma za ka ga bai nuna collectibles. So ko ya nuna maka collectibles ko bai nuna maka collectibles ba, za ka iya duba wurin wannan history din. Shi ma za ka samu history din abin da kai a ciki duka. In ka taho za ka gano ina ne kai a wato activating na NFT naka. So kamar yadda na ce muku kuma, abin da za ka kawai ka tura ne ka cire. Alal misali yanzu nan wurin ina da TON 0.4. To abin da zan yi kawai sai in danna wannan send din. Ina danna wannan send din, kila to kuma ina Telegram wallet. Idan ina Telegram wallet, kawai sai in je in ɗauko link ɗina shi ma na TON na Telegram wallet, kawai sai in zo in sanya wallet address din nan wurin, nan kuma in rubuta comment ina, idan akwai memo kuma ka sanya. Kawai sai ka danna nan continue din nan. Kana danna continue, sai ka sanya yawan amount ɗin da zaka tura. Idan ka tura shi shiga can cikin TON wallet ɗinka, sai kuma ka ƙara turo shi kuma ya dawo nan wurin, shi ma na ka ɗauki wallet address ɗin shi sai ka turo shi. So da kai wani transaction ɗin, za ka ga cewa za su baka daman lafiya lau, za a nuno maka score. Da an nuno maka score kuma zai shiga. Wa'anda kuma za ka ga cewa ga score ɗin, ga kuma komi da komi sun yi sun yi, amma bai pressing wurin su, gaskiya wannan sai dai kai clearing cache na wayar ka ko kuma kai refreshing da kyau, shi ma wannan zai iya yi. So idan ka zo ka taɓa nan wurin wannan collectibles ɗin, alal misali haka, za ka ga cewa akwai NFT ɗinka a nan. So kawai sai ka taɓa kan shi haka. Idan ka taɓa kan shi haka, za ka ga cewa ya ƙara buɗe maka nan. So ina za ka taho? Kawai sai ka taho nan ƙasa. Kana zuwa nan ƙasa, za ka ga wuri nan wurin view in explorer. Kana taɓa nan kan wannan view in explorer ɗin, kaɗan ba shi lokaci kaɗan zai buɗe maka. Idan NFT ɗinka is active, za ka ga nan wurin ɗin nan ya nuna maka green, gashi nan wurin active. So abinda su Aqua Protocol suke nufi kenan, ka tabbatar da cewa wannan NFT ɗin naka ya nuna maka haka is active.
So insha Allahu wannan ba wani abu ne mai wahala. So duka cikin wannan bidiyon na yi covering abu biyu: yadda zaka je kai transaction domin ka samu a baka point scores, da kuma yadda zaka gane cewa idan minting ɗinka ya riga ya lafiya lau. Allah ya sa mu dace, amin.